Nasiruddin Albani, Allah ta'ala muke roƙo ya gafarta masa. Jiya malam ya yi mana bayani akan abin da ya shafi sujjada da yadda annabi ke sujjada a ƙasa ko akan tabarma, shimfiɗa kenan umuman, ko kuma akan wani abin da aka keɓance shi don yin sujjada. Muna cikin sujjada, yau za mu ɗago daga sujjada insha Allah. Matashi karatunmu arrafa'u minas sujudi, ɗagowa daga sujjada. ثم كان صلى الله عليه وسلم يرفع رأسه من السجود مكبرا. Sannan sallallahu alaihi wasallam yana ɗagowa daga sujjada yana yin kabbara, Allahu akbar, haka yake kabbara. Wa amara bidhalika almusi'u salatuhu, ya umarci wannan da ke bata sallansa. Faqala, sai ya ce masa, la yatimmu salatu li ahadin minan nasi hatta yasjuda, har dai zuwa ƙarshe. Be sallan mutum ba ta cika har sai yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, har dai annabi ya ce hatta yasjuda, har sai yayi sujjada, hatta tatma'inna mafasiluhu, har gaɓoɓinsa su samu natsuwa a lokacin da yi sujjada. Thumma yaqulu Allahu akbar, yana cikin sujjada din sai ya ce Allahu akbar, wa yarfa ra'suhu hatta yastawi qa'idan, ya ɗago kansa har sai ya daidaita a zaune. Wa kana yarfa'u yadayhi ma hadha takbir ahyanan, wani lokaci annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ɗaga hannunsa a lokacin da zai yi kabbara wajen ɗagowa daga ainihin sujjada. Ahyanan, duk karatun da kaji an ce ma yana yi ahyanan, to ba kowane lokaci yake, wani lokaci yayi, wani lokaci bai yi ba. Thumma idan ya ɗago daga sujjada, wannan ɗagowa daga sujjadan farko kenan fa. Thumma yafrishu rijluhu al-yusra wa yaq'adu alaiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan shimfiɗa kafar shi ta hagu sai ya zauna a kanta.
Ana gwada mana da
Kamar mun yi wannan karatun ko? Shine zaman da muke bari mu kai ƙarshen karatun to. Shine zaman da muke ce ma al-iftirashu. Yajlisu alaiha, ha? Fa idza rafa qa'ada ala fakhidh al-yusra, sai ya zauna akan kafar shi ta hagu. Wa kana yansubu rijlul yumna, wani lokaci a sorry, wa kana yansibu rijluhu al-yumna, yana kafe kafar shi ta dama. Duka wannan siffan zaman ne ake koya mana. Yastaqbilu bi asba'iha al-qibla, yana fuskantar al-qibla da ita. Al-iqa'u baina sajadataini, bari mu haɗa shi guda biyu. Wa kana ahyanan yaqa yansibu ala aqibaihi wa sudur qadamaihi, wani lokaci yakan haɗa kafafuwansa sai ya zauna akan ainihin digadigansa. To kenan yanzu mun samu siffan zama tsakanin sujjada guda biyu, abin ga a tsakanin sujjada mun samu zama biyu wanda ya kasance haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Ya zaman yake? Zaman farko da aka yi mana bayani shine zaman iftirashu. Al-iftirashu shine haka mutum ya shimfida kafar shi ta hagu ya zauna a kanta, kafar shi ta dama kuma ya kafe ta. Wannan zaman shi ake cewa iftirashu, kuma shi annabi ya fi a zaman tsakanin sujjada, shi ya fi a kodin karatun da muka yi a yanzu. Sai aka ce wani lokaci kuma yana iqa'u. Menene iqa'u? Wannan zanen shine iqa'u. Yana yin shi wani lokaci nadiran, ba kowane lokaci annabi ke wannan zaman ba. Annabi ya fi yin wannan zaman, amma halas ne ka yi wannan zaman, amma ahyanan wa ahyanan. Annabi ya fi yin wannan zaman al-iftirashu. Ina fatan an fahimta. Wannan al-iftirashu kenan, wannan kuma sunan shi al-iqa'u. To waɗannan zaman guda biyu dukansu ana yin su ne a tsakanin sujjada da sujjada. Wallahu a'lam. Annabi yana yin wannan zaman na farko iftirashu, wa kana ahyanan, wani lokaci kuma yana yin al-iqa'u.
To kai kar ka mai da sallanka duka tsakanin sujjada da sujjada kawai iqa'u kake yi, ba kai koyi da annabi ba. Annabi yana yin shi ahyanan, wani lokaci. Kenan wanne fi? Al-iftirashu yafi, shi yafi. Wani lokaci sai al-iqa'u. Na wujubu al-itmi'inani baina sajadataini. Idan mutum ya ɗago tsakanin sujjada guda biyu, wannan zaman ko wancan zaman, ba da ya ɗago ake so ya tafi sujjada ta biyu ba. Idan ya ɗago sujjadan farko, ana so ya zauna ya natsu a zaunan, har ma akwai addu'o'in da ake yi a zaunan. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam yatma'innu hatta yarji'a kullu azmin ila mawdi'ihi. Kowace gaba, kowane ƙashi sai ya samu natsuwa ya koma yanda yake idan annabi ya wannan zama ɗin. Wa amara bi zalika, annabi ya yi umarni da haka cewa in ka ɗago ka zauna ka natsu. Amma wani za kama ana tsunkulinsa, yana ɗagowa daga sujjada sai ka ga ya koma. A'a, bawan Allah, ka ɗan zauna ka natsu shuwayya sannan ka koma. Annabi ya ce la tatimmu salatu ahadukum hatta yaf'al zalika. Sallan mutu ɗayan ku ba ta cika har sai ya aikata haka, bi ma'ana sai ya zauna ya natsu a tsakanin sujjada da sujjada. Wa kana yutiluha, annabi yana tsawaita tsakanin sujjada, wannan zaman yana tsawaita shi hatta takuna qariban min sajadatihi, har ta kasance kusa da tsawon sujjada. Kila sujjadan yayi minti 1, to a zaman yakan yi kusa da minti 1, kamar a ce an samu saƙon 50 ko wani abu makamancin wannan. Wa ahyanan, wani lokaci kuma, ahyanan wani lokaci, yamkuthu, yana zama sosai ya daɗe a zaune tsakanin sujjada da sujjada, hatta ya qula alqa'il qad nasiya, har wani zai iya cewa to ko dai ya manta ne, ko ya manta ne. In ya ɗago daga sujjada a ji ya daɗe a zaune ya ƙi tafiya sujjada ta biyu, sai ya ce to ko ya manta ne, ko ya ɗauka tahiya ake yi ne a yanzu, kuma zuwa can sai a ga ya tafi ainihin a sujjada ta biyu. Ala ta halin, wannan shine sujjadan ɗagowa daga ruku, daga sujjada, kuma ga zaman da ake yi su kala biyu, yana ɗagowa tare da kabbara. Al-azkar baina sajadataini, to zikirin da ake yi in mutum ya zauna din zai daɗe, me ya kamata ya ce? Ga yana malam ya kawo azkar ɗin kamar guda uku ne ina ga ko ma sun fi uku. Muhim, wa kana sallallahu alaihi wa sallam yaqulu fi hadhihi al-jilsa, annabi sallallahu alaihi wa sallam a wannan zama ɗin ga abin da yake cewa: Allahumma, wa fi riwayatin rabbi, wata riwayan Allahumma ghfirli, wata riwayan rabbi ghfirli, rabbi ghfirli warhamni wajburni warfa'ni wahdini wa'afini warzuqni. Wannan kalmomi guda bakwai su ne annabi ke faɗi. Wani lokaci ya ce musu Allahumma, ko kuma wata ruwayan ya zo da Allahumma gafirli warhamni wahdini wa'afini wajibni ila akhirih. Wata ruwayan ya zo da rabbi gafirli warhamni. Rabbi gafirli, Allah ka gafarta mani, ka yafe min abin kurakurai na. Warhamni, Allah ka yi min rahama. Wajburni, Allah ka ainihin inda na yi kasa Allah ka ida mun, inda na samu karaya Allah ka ɗaura ni. Warfa'ani, Allah ka ɗaga darajata. Wahadini, Allah ka shiryar da ni. Wa afini, Allah ka bani lafiya. Warzuquni, Allah ka azurta ni. Wannan ita ce addu'an da ake yi tsakanin sujjada da sujjada. Idan ta yi ma tsawo, ƙila baka haddace ba, taratan to ga wani nan. Wani lokaci ya ƙula yana cewa rabbi gifirli, rabbi gifirli, rabbi gifirli. In wannan ka iya, alhamdulillah. In baka iya wancan mai tsawon ba, sai ka yi wannan gajeren rabbi gifirli, rabbi gifirli, rabbi gifirli, ka ta maimaita shi. Wa kana yaquluhu ma fi salatil layl, yana faɗin haka ne a cikin sallan dare. Rabbi gifirli, rabbi gifirli, rabbi gifirli. A sallan farilla ma zaka iya faɗi. Thumma kana yukabbiru wa yasjudu as-sajada ath-thaniya.
Sannan sai ya kabbara, sai ya tafi sujjada ta biyu. Wa amara bidhalika almusi salatuhu faqala lahu ba'da an amarahu bi itminani bayna sajdatayn kama sabaqa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci wancan da ya shigo masallaci ya ɓata sallan shi. Thumma taqulu, ya ce masa, sannan ka ce Allahu akbar. Yanar rubuce a rubuce, Allahu akbar. Thumma tasjudu, sannan ka yi sujjada, tatma'innu mafasilaka, hatta tatma'innu mafasilaka, har sai gaɓoɓinka sun samu natsuwa. Thumma fa'al zalika fi salatika kulliha, sannan ka aikata haka a cikin sallanka gabaki ɗaya. Sallah gabaki ɗaya, jama'a, ana so a yi ta cikin natsuwa. Ba a so mutum yana sallah kamar ana mai cakulkuli, ya ta tsalle yana faɗuwa. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yarfa'u yadayhi ma'a hadha takbir. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai wannan kabbaran, wani lokaci yana daga hannunsa. Wace kabbara kenan? Ta tafiya sujjada ta biyu. Yana zaune, idan zai yi sujjada ta biyu sai ce Allahu akbar, ya daga hannunsa sai ya tafi. A kowane lokaci yake yi? A'a, wani lokaci, ahyanan, wani lokaci sai daga hannun shi Allahu akbar, sannan sai ya tafi ainihin sujjada ta biyu. Wa kana yasna'u fi hadhihi sajada mithla ma sana'a fil ula. Ya kasance yana yi a cikin wannan sujjadan irin abin da ake yi a sujjada ta farko. A sujjada ta farko me aka yi? An yi bayani filla-filla ga yadda yake sa hannunsa daidai kunnuwansa ko daidai kafaɗansa, yana haɗa ƙafafuwansa. Ba a sujjada a buɗe ƙafafuwa, haɗe su ake yi, kuma ana caka 'yan yatsun a ƙoƙari su kalli alƙibla. Annabi baya matsa hannuwansa, yana buɗe hannuwansa. Annabi ga abin da yake faɗi a cikin ainihin sujjada. To shine ba ya maimaita ma wancan karatun ba, dan ya san ka gane, sai ya ce kawai yana yi irin abin da yi a cikin sujjada ta farko. Thumma yarfa'u ra'sahu mukabbiran. Yanzu an gama sujjada ta biyu, sai me kenan? Sai dagowa, sai kabbara ya dago a sujjada ta biyu. Wa amara bi dhalika al-musii salatu fa qala ba'da an amarahu bis sajdati thaniya kama marra. Thumma yarfa'u ra'sahu fayukabbiru. Annabi yana dago kansa yana yin kabbara. Wa qala lahu, ya ce masa, thumma sna dhalika fi kulli raka'atin wa sajadatin. Ka aikata haka a kowane ruku'u ko a kowace raka'a da kowace sujjada. Yanda aka koya ma raka'an farko, to haka za ka yi a sauran raka'o'in, shikenan. Ba sai raka'a ta biyu ma an gaya ma ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi ba. Ka iya raka'a ta farko, eh, to raka'a ta biyun ma haka za ka yi. Shi sanya mai littafin Muqarrar Tauhid wanda muke karantar da yara a islamiyoyi, Allah ya saka mai da alkhairi, da ya gama Muqarrar Tauhid sai ya shigo fiqhu a cikin juzul awwal. Da ya gama koya mutane raka'an farko sai ya ce, hal naf'alu fi raka'ati thaniya mithlu ma fa'alnahu fi raka'ati al-ula? To yanzu nan yadda muka yi raka'an farko, a raka'a ta biyu ma haka za a yi? Sai ya ce na'am, walakin fi nihayati raka'ati thaniya najlisu litashahhud al-awwal. Duk yara sun haddace wannan karatun. Yace sai dai bambancin raka'an farko da raka'a ta biyu: raka'a ta farko kana gamawa zaka me? Zaka miƙe. Raka'a ta biyu in ka gama zaka me? Zaka zauna dan ka yi tahiyya. To haka in an koya ma raka'a ta ɗaya, to shikenan, kawai ana tunanin an fahimci cewa ka gane sauran karatu. Ina ne? Fa idza fa'alta zalika, idan ka aikata haka a cikin sallanka, faqad tammat salatuka, sallanka ta cika, alhamdulillah. Fa in anqasta minhu shay'a, abubuwan da aka koya maka tun daga farko, kabbaran harama har zuwa nan wurin an yi raka'a ɗaya, in ka aikata shi daidai, sallarka ta cika. Idan ka tauye wani abu daga ciki, in an qasta minhu shay'a an qasta min salatika, to ka tauye daga cikin ladan sallanka. Muƙaddara sallah ana samun lada 100 idan an yi ta cikakkiya, lada 100 idan an yi ta cikakkiya. To idan mutum ya ɗan tauye wani abu daga cikin sallah ɗin, shi ya tauye a cikin ladan shi. Maimakon lada 100, ƙila ya samu lada 90. A maimakon 100 ya samu 80, maimakon 100 ya samu 70, ya samu 60. Kana tauye wani abu, ana rage maka.
Kana tauyewa ana tauye ma, wa haka za har kila wani ya tashi daga sallansa, kila ba abin da ya samu sai lada 50, maki 50. Kaga ana so mun ga mutum ya rinka yin abu cikakke, ya samu abu cikakke, cikakke, cikakke. Na aljalsatul istiraha shine ko? Wa kana yarfa'u yadayhi ahyanan, wani lokaci yana daga hannunsa ahyanan. Kenan idan zai tafi sujjada sai ya daga hannu, Allahu akbar. Idan ya dago, Allahu akbar ahyanan, wani lokaci. Jilsatul istiraha, zaman hutu, sunan shi zaman neman hutawa. Zama dan ka nemi ka ɗan huta. Jilsatu listiraha, jilsatu listiraha, zaman neman hutu. Yaushe ake yin sa? A lokacin da aka ɗago daga raka'a ta ɗaya za a tafi raka'a ta biyu, da kuma lokacin da aka ɗago daga raka'a ta uku za a tafi raka'a ta huɗu, shine ake yin jilsatul istiraha. Jilsatul istiraha wani irin zama ake yi? Iqa'u ake yi, wanda ake haɗa ƙafafuwa a zauna akan diddigi, ko iftirashu ake yi, ko kuma tawarruk ake yi? Ina kamar taɓa wannan katun a nan masallaci. Wani zama ake? Al-iftirashu ake. Za ka shimfiɗa ƙafanka ka zauna a kanta, sai ka kafe wannan hannun ƙafan taka ta dama. Wannan shine zaman da ake na jilsatul istiraha. Imamu Albani bai yi dogon bayani ba akan jilsatul istiraha, layi ɗaya kawai ya magana akan ta, bai yi dogon bayani ba. Bari mu ji me yace. Thumma yastawi qa'idan, sannan mai sallah ya daidaita a zaune, ala rijlihi yusra, akan kafar shi ta hagu, mu'tamidan, yana mu'tadilan, yana daidai, ya daidaita. An mutum ya dago jilsatul istiraha, zama yake yi cak, ya zauna ya daidaita, hatta yarja'a kullu azmin ila mawdi'ihi, har kowane kashi ya koma inda yake. Yanzu ka zauna cik. Lokacin da kai jilsatul istiraha, hannunka yana kan cinyanka, haka ne ko? A shimfiɗe za ka sanya shi haka, ba za ka yi haka ba. An gane ko? A shimfiɗe za ka sa shi haka. Wannan shine jilsatul istiraha kawai, abin da Albani ce kenan. Sannan mutum ya zauna ya daidaita a jilsatul istiraha, kowane ƙashi, kowace gaba ta koma yanda take, sannan mutum ya miƙe. To yanzu jilsatul istiraha menene hukuncinta a cikin sallah? Sunna. Malamai sun yi ijma'i. Idan aka ce ijma'i, shine babu wanda ya ce ba haka ba. Akwai bambanci tsakanin ittifaqi da ijma'i. Idan aka ce ijma'i, idan malamai 10 ne, dukansu kowa ya sa hannu akan haka, shine ijma'i. Idan aka ce ittifaqi, kila malaman guda 10 ne, sai aka samu guda bakwai sun tafi da wannan ra'ayin, guda uku kuma ba su tafi da wannan ra'ayin ba, ya ce an yi ittifaqi, an samu rinjaye kenan ko? To malamai sun yi ijma'i cewa jilsatul istiraha mubaha, halal ce, halal ce, ya halatta a yi ta. Ittafaqa ajma al-ulama ala ibahiyatiha. Malamai sun yi ijma'i akan cewa halal sai a yi ta. Walakin ikhtalafu, sai dai sun yi saɓani fi mustahabbiyatiha. Sun yi saɓani akan mustahabbancinta. Waɗansu sun tafi akan cewa mustahabbi ce, waɗansu sun tafi akan cewa ba mustahabbi ba ce. Ina fata an fahimta. Waɗansu sun tafi akan cewa jilsatul istiraha mustahabbi ce. Me ake cewa mustahabbi? Abinda ake cewa mustahabbi shine ma yuthabu ala fi'lihi wa la yu'aqabu ala tarkihi. Abinda in ka yi shi zaka samu lada, amma an baka yi shi ba ka da komi, ba matsalan komi.
Ina fatan fahimta, mustahabbi. Malaman daga cikin malaman mazahib da suka tafi akan cewa mustahabbi ce, malami ɗaya da rabi. Muna da mazahib guda huɗu ko? To malami ɗaya da rabi shi ne suka tafi akan cewa jilsatul istiraha sunna ce. Kila ƙwace, ah, ya za a samu malami ɗaya da rabi ko? Imamu Shafi'i, Allah ya gafarta masa, shi ya tafi 100% cewa mustahabbi ce, sunna ce. Sai Imam Ahmad bin Hanbal, shi kuma ya raba kafa, yana tare da Imamu Shafi'i kuma yana tare da wanda suka ce ba mustahabbi ba ce. Yasa na ce maka malami ɗaya da rabi. Amma da Imam Malik da Imam Abu Hanifa, su sun tafi akan cewa ba sunna ba ce. Kaga kenan al'amari ne wanda yake mai saɓani na malamai. Har a cikin sahabbai akwai wanda suke ganin cewa ba sunna ba ce. A cikin sahabbai abadila da muke da su, Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Umar, su a wurin su jilsatul istiraha ba sunna ba ce. Da Umar bin Khattab da Ali bin Abi Talib, su a wurin su ba sunna ba ce. Amma kuma ya halatta ayi, eh, ya halatta ayi. Ina fata an fahimta. Yaushe ake yin ta? A wurin su wanda suka tafi akan cewa ba sunna ba ce, suka ce ana yin ta ne inda alhaja. Wallahi mutum yana da shekaru da yawa, ba zai iya ɗagowa daga sujjada kawai ya miƙe ba, ya jalsatul isra, to wannan wurin yana da uzurin da zai yi. An gane ko? Ko kuma mutum ya yi aiki tsulin nahar ya gaji, gashi ya zo zai yi sallah da isha'i ko zai yi sallan dare, to nan buƙata za ta sa ya yi. Ko kuma ba shi da lafiya, ɗagowa za ta ba shi wahala, shi ke na jalsatul isra. Su a wurin su cewa nan wani jalsatul isra, wannan ne zai yi jalsatul isra. Amma kai san ɓalelan ƙato matashi, su a wurin su ba ke jalsatul isra. Ina fata an fahimta. Imam Malik da Abu Hanifa, su a wurin su ba jalsatul isra, ba sunna bace. Kawai in dalili ya sa za ka yi na tsufa ko gajiya ko rashin lafiya, kawai khalas sai ka yi. Amma Imamu Shafi'i shi a wurinsa sunna ne. Saboda haka idan ka ɗago daga sujjada za ka zauna sannan ka miƙe. Sahabin da aka samu wanda shi ya dakon jilsatul istiraha shine wannan sahabin da ake ce masa Malik bin al-Huwairis. Malik bin Huwairis shine shahararren wanda ya fi dakon jilsatul Isra. A wurin shi aka samu mashahuriyar ruwaya kuma ingantacciya daga Bukhari da Muslim ta jilsatul istiraha. Wata rana ya zo ƙasar Basara, a ƙasar Abanga, ƙasar Iraki, a Basara, jiha ce Basara. Sai ya zo wani masallaci, kamar yadda Abu Waqid Laisi yake ba da labari. Abu Waqid ne ko Abu Qilaba, yake cewa a Malik bin Huwairis ya zo masallacinmu. Da ya zo masallacinmu sai ya ce, ku zo in yi muku sallah, amma ba ina nufin zan yi sallah ba. Ya ce, inni usalli bikum wa ma uridu salah. Zan yi muku sallah amma ba ina nufin zan yi sallah ba. Ya ce, usalli bikum kaifa kana nabi, kaifa ra'aytu nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli. Zan yi sallah irin, zan muku sallah irin yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallah. A lokacin ba lokacin sallan azhar ba ne ko al'asar ko magariba, kawai lokaci ne kawai kyauta. Yace to ku zo in yi muku sallah irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malik bin Huwairis sai ya musu sallah. Da yayi sallah ya zo ɗagowa daga raka'an farko sai ya zauna, sannan sai ya dafa sai ya miƙe. Da ya gama sai ya ce musu, wannan ita ce sallar da na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. Abu Kilaba ne ya kawo. Abu Kilaba tabi'i ne, yana cikin manya-manyan tabi'ai, yana cikin kuma tabi'an da suka aka samu shi ma ruwayan sallah a wurin shi. Abu Kilaba wanda sunan shi Abdullahi bin Yazid. Ya ce to shi ne Malik bin Huwairis shi ne ya zo masallacinmu ya koya mana irin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma a cikin sallar sai ya yi jilsatul istiraha. Kenan jilsatul istiraha Annabi yana me? Yana yin ta. Ina fata an fahimta. Shi Abu Kilaba kamar yadda ga muku cewa tabi'i ne, bai ga sahabbai ba, a bai ga Annabi ba, amma ya yi karatu a wurin tabi'ai, a wurin sahabbai afwan.
Dan daga cikin malaman da ya karatu a wurinsu, ya yi karatu a wurin Anas bin Malik, ya yi karatu a wurin Abdullahi bin Abbas. Kaga wannan ya tsotsi karatun daga asalinsa. Ya ce to wannan shine ya zo ya koya mana sallah irin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga kenan kai ma maimakon a zauna a yi ta hira, wata ran kawai an dan zauna an ko an kawo ma ziyara, mutum biyu, uku, huɗu, biyar sun kawo ma ziyara, shikenan sai ka ce to ku zo mu yi arwala irin arwala Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai a kawo ruwa, kai yi arwala magani, kai ma yi arwala magani, kai ma yi arwala. Ya fa zauna a ta hiran siyasa, ko ba haka ba? Kai tashi kai mana sallan asuba magani, sai a zara ma ido, kai sallan asuba raka'a biyu, sai a ce a wuri kaza akwai gyara, wuri kaza gyara, wuri kaza gyara. Shi wannan Malik bin Huwairis ya kasance hadisan siffar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam an same su daga wurin shi, saboda shi ya manne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya fi mai da hankali akan shi shine sallah. Wata rana waɗansu ‘yan uwan shi su 20 sun kawo mai ziyara daga ƙauyensu, suka zo suka zauna a wurinsa, suka yi kwanaki da yawa suna ta kallon yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin sallah. Lokacin da suka tashi komawa gida, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan, kun dai zo kun ji kwanaki a wurin sati 3 suka yi, za su koma. Sai Annabi ya ce kun ga dai da muke yin sallah ko? Eh. Kun ga yadda muke sallah ko? Eh. To in za ku koma gida, yanzu gashi za ku koma gida, tsarabar da zan baku shine sallu kama ra'aytumuni usalli. Ana aka samu wannan ruwaya. Ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. In kun koma gida irin wannan sallan za ku yi. Sallu kama ra'aytumuni usalli. Al-i'timadu 'ala al-yadaini fi an-nuhudi. Dogara da hannuwa lokacin da mutum zai dago daga sujjada, a daga abin sanda mutum zai miƙe ila raka'a. ثم كان صلى الله عليه وسلم ينهض معتمدا على الأرض إلى الركعة الثانية، وكان يعجن في الصلاة يعتمد على يديه. النبي صلى الله عليه وسلم يكن دنقل hannunsa haka, ya dogara da shi haka, ya miƙe a lokacin da zai jalsatul istiraha kenan haka, sai ya miƙe. Tamam. Wa kana idza nahada fi rak'ati thaniya iftataha bi Fatiha. In ya miƙe a raka'a ta biyu yana fara da Fatiha. Wa kana yasna'u fi hadhihi ar-raka'a mithla ma yasna'u fi al-ula, yana yi irin abin da ya a raka'an farko, illa annahu kana yaj'alaha aqsar min al-ula. Yawwa, ina limamai da wanda suke sallah su kadai. Sallah raka'an farko ana so ta faraka'a ta biyu tsawo. Raka'an farko kaɗan ja ta doguwa, raka'a ta biyu kaɗan takaita. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. To kenan a nan wurin ɗagowa daga sujjada, kana da ɗagowa daga sujjada kashi uku lokacin da kake yin sallah. Ɗagowa ta farko, kana ɗagowa sujjada ta biyu sai ka zauna. An gane? Ka zauna. Yanzu za ka miƙe. Miƙewan shine nake son gaya muku, kana da hanyoyi guda uku. Hanya ta farko shine kai al'ajinu, ka dunƙula hannunka ka miƙe. An fahimta? In mutum ya dunƙula hannunsa haka, ya sa gwiwan ce za ta fara ɗagawa sannan hannun ya miƙe. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu, ka baza hannunka ka miƙe. Mun ga hanya ta biyu? Hanya ta uku shine ka miƙe, amma shi wannan miƙewan irin ta matasa ce. Hanya ta uku shine ba sai ka sa hannu ba, kawai sai ka miƙe a haka. Wanne fi sauƙi? Eh, matashi dai ƙila ya ce ma shi ya saba da exercise da training, wannan mora ne ma kawai haka. Idan kuka kula, ladan namu nan, da na Malam Umar, haka yake miƙewa. Kun san daga ina ya samu wannan karatun? Malamin mu Malam Garkawi. Haka ne Malam Umar ko? Wallahi haka yake miƙewa. Sai da shi akwai jini a jikinsa, akwai mora. In ya zauna, Malam Garkawi baya jilsatul isra. Ko yana yi? Eh, baya yi ko? To shi da ya dago, eh? A to ai in muna bin liman muna yi. In ba mu bin liman ba mu yi. Idan ka dago kawai sai ka miƙe haka. Amma za ka ji kafan ka nan wurin ha ka ɗan yi training ne. Sallah kake kuma kana training, kuma ga training ga lada ga la'ada. An gane ko? To ita jilsatul istiraha idan kana bin liman, in yana jilsatul istiraha abin da yafi kai ma kai. In kana bin liman, Yana jilsatul istiraha, abin da yafi kai ma ka yi. Idan liman baya jilsatul istiraha, abin da yafi kai ma ka yi. Idan liman baya jilsatul istiraha, abin da yafi kai ma ka yi haƙuri, dan mutaba'an liman wajibi ce, jilsatul istiraha kuma sunna ce. An gane ko? To kar ka bar wajibi ka yi sunna. Ina fata an fahimta. Wannan shine, wallahu a'lam. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai mu dora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗi zama daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladansa. Kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya fi mu ni da ku baki ɗaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.